Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji shugaba Trump ya kawo ƙarshen tallafin da gwamnatin Amurka ke baiwa manyan kafafen yada labaran ƙasar na NPR da kuma PSB. Isra'ila ta ce sojojinta sun kai hari a kusa da fadar gwamnatin Siriya da ke birnin Damascus. Ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta sake nazari kan hana kiwon sake.
Eh, tana da kyau, amma lokacin ta bai yi ba. Ai ko a shawarar da kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa, ai sun ce a gwama biyun har kafin wani lokaci. Najeriya ba ta kai matsayin da za a ce za a turke dabbobi ba.
Mai martaba sarkin Birnin Gwari a jihar Kaduna ya bayyana dalilan da yasa suka buƙaci sulhu da 'yan bindiga da suke addabar yankin su.
Sulhu alheri ne, dole ne mai sulhu da mutanen nan. To in ka ƙi, za su ci gaba da kashe mutane, za a ci gaba da zaman ƙunci, za a ci gaba da wahala. Da can mutum bai iya zuwa gona, da can in za ka bar Birnin Gwari sai an maka rakiya.
To amma bari mu fara da labaran duniya. Shugaba Donald Trump na Amurka ya rattaba hannu kan dokar shugaban ƙasa domin kawo ƙarshen tallafin da gwamnati ke baiwa manyan kafafen yada labaran ƙasar na NPR da kuma PSB. Ya ce kafafen yada labaran na fakewa da yaɗa labarai wajen yaɗa farfaganda da tsatsauran ra'ayi. Ya kuma baiwa hukumar da ke sa ido kan kafafen yaɗa labarai ta Amurka su gano da kuma dakatar da duk wani tallafin da ake baiwa kafafen. A kowace shekara dai gwamnatin Amurka na baiwa kafafen yaɗa labaran NPR da kuma PSB kusan dala miliyan 500. A ɓangare guda kuma ana ganin Mr. Trump na ɗaukar matakan ne kan kafafen yaɗa labaran da ra'ayinsu bai zo ɗaya ba, kamar Voice of America da Radio Free Europe. Ƙungiyoyin agaji a Gaza sun yi gargaɗin nan da kwanaki masu zuwa tilas su rufe sauran gwamman wuraren dafa abinci da dubun dubatar Falasɗinawa suka dogara da su. Watanni 2 kenan da Isra'ila ta toshe duk wata hanyar shigar da kayan agaji Gaza. Ana kuma gargaɗin wannan zai janyo mummunar yunwar da ba a taɓa gani ba. Sami Mahadi na ƙungiyar agaji ta Anira ya bayyana damuwa kan haka.
In the past, we used to cook rice with meat, with the protein.
Ya ce a baya mukan dafa shinkafa da nama da nau'in abinci mai gina jiki, amma yanzu babu nama bare kayan lambun da suka shigo Gaza. Manyan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya ma sun kuka kan abin da suka kira zalunci da azabtar da Falasɗinawa. Amurka ta kawo ƙarshen cire haraji kan wasu kayayyaki da ba masu tsada ba da ake shiga da su ƙasar daga China. A baya Amurkawa na iya sayan kayayyakin China da basu haura dala 800 ba idan za su yi oda ta intanet ba tare da wani haraji ba, to amma yanzu za su biya kashi 120. Ana sa ran harajin zai fara aiki nan take, kuma masu wato Amurkawa da masu sayayya su ne za su ji a jikinsu. Haka su ma yawancin kamfanonin China da ke samar da kayan da shigar da su can ɗin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar kasuwanci a China ta tabbatar da rahoton da kafar yada labaran ƙasar ta yi kan Amurka na son ganin sun tattauna da Beijing a yaƙin kasuwancin da ke wakana tsakanin ƙasashen biyu. Ma'aikatar ta ce gwamnati na nazari kan matakin da ya dace a ɗauka da kuma taka tsantsan kan manufar Amurka da nazari kan haraji. Sai dai kafar yada labaran Fox ta ambato sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio yana cewa Beijing ce ta buƙaci a wannan tattaunawa.
Chinese are reaching out. They want to meet. They want to talk. We've got people involved in that.
Ya ce China na tuntuɓa, suna son a haɗu domin tattaunawa, kuma sakataren baitulmalinmu Scott Bessent na tsaye kan batun, nan ba da jimawa ba za a cimma matsaya. Babban mai shiga tsakani na Japan da ke tattauna da Amurka kan harajin da sanya a ƙasar sun ce tattaunawarsu ta yi armashi. Rose wato Akazawa ya ce ƙasashen biyu sun tattauna yadda Japan za ta iya faɗaɗa kasuwancinta da inganta tsaron kasuwanci da Amurka.
詳細は差し控えますが、両国間の貿易の拡大。
Ya ce ba zan yi cikakken bayani ba, amma zan iya cewa mun yi ingantacciyar tattauna kan yadda za mu faɗaɗa kasuwanci tsakanin ƙasashenmu, za kuma mu yi hakan ba tare da wani sharaɗin haraji ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da yanzu kuma sai rahotanni. Isra'ila ta ce sojojinta sun kai hari a kusa da fadar gwamnatin Siriya da ke birnin Damascus a wani mataki na nuna goyon baya ga tsirarun mabiya addinin Druze. Harin na zuwa ne dai bayan wani Rikicin da aka samu sakamakon sojojin gwamnati da shugaban mabiya Druze ɗin bayan zargin mahukunta na ƙoƙarin aikata kisan ƙare dangi a kansu. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin da ta fassara na Hugo Bashega.
Hare-haren Isra'ila sun biyo bayan rikicin addini da aka samu a wannan makon tsakanin dakarun 'yan Sunni masu goyon bayan gwamnati da mayaƙan tsiraru da ke bin addinin gargajiya na Druze a wani yanki da 'yan kabilar suka fi yawa a kudancin Damascus. An kashe gwamman mutane. Wannan rikici na sake tunasar da tsananin ƙiyayya da rarrabuwar kawuna da ke sake kunno kai da haifar da fargaba musamman ga tsirarin ƙabilu kan gwamnatin musulunci da ke mulki bayan kifar da gwamnatin Assad a watan Disamba. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sako mai ƙarfi yake aikewa kai tsaye da wannan hari cewa Isra'ila ba za ta zuba ido ko ta amince ana aikata ko a aiki dakarun Siriya yankunan mabiya Druze ba. Tun da farko kafafen yada labarai a Siriya sun rawaito cewa akalla sojoji 11 aka kashe lokacin da aka kai hari kan sansanin sojojinsu a garin Druze. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta sha alwashin murƙushe duk wanda aka samu yana ƙoƙarin tayar da zaune tsaye a ƙasar.
Da Umaima Sani Abdulmumin. To idan muka je Najeriya kuwa, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya zargi waɗanda ya kira masu son ɓata tsakaninsa da shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙirƙirar labarin cewa zai bar jam'iyyar APC. Gwamnan dai na mayar da martani ne ga wani rahoto da ke wadari a shafukan sada zumunta cewa shi da wasu gwamnonin APC huɗu na shirin ficewa daga jam'iyyar tare kuma da janye goyon bayan su ga shugaba Tinubu. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Gwamna Nasir Idris dai ya sanar da hakan ne yayin wani taro na manyan jam'iyyar APC a jiharsa ta Kebbi da ya kira domin karyata wannan labarin. Gwamnan ya shaidawa taron, wanda ya ƙunshi 'yan majalisar zartarwa da na majalisar dokoki na jiha da na tarayya daga jam'iyyar da kuma shugabanninta na jiha, cewa shi da jam'iyyar mutu raba, kuma yana nan daren baya ga shugaba Bola Tinubu. Ga dai abin da ya shaida min bayan tashi daga taron.
To Haruna, in ta wace jam'iyya?
Komawai jam'iyyar SDP.
SDP? Ai SDP ba ta da wuri a Kebbi State. Saboda haka wannan mutane ne waɗanda ba su son a zauna lafiya. Kusanci na da shugaban ƙasa shine ba sa so. Sannan gononi biyar an kaci su koma SDP. Ni ban san kowa SDP ba. Sannan wanda adda irin waɗannan mutane a Kebbi State, mutanen other parties ma suna baro party suna dawa APC, aka tunanin zambar APC.
Wannan magana ba gaskiya ba ne.
Wannan magana ba gaskiya ba, ba ta da tushe bale makama. Muna nan APC, muna goyon bayan gwamnati Bola Ahmed Tinubu, kuma za mu yi supporting ɗin Tinubu in 2027.
Amma Your Excellency, wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka ga wani babban jigo a jam'iyyar APC a tsagen CPC wanda har ya riƙe mukamin minista yana cewa su ba su tare da magana da su Almakura suka yi cewa suna goyon bayan shugaba Tinubu, kuma daga jihar Kebbi yake.
Eh, wannan ni ban da abin da zan cewa, wannan lalura su ta su je su yi abin su. Mu dai muna APC, saboda kuma za mu ci gaba da goya mu president da gwamnati ta yi goyon baya 100%.
Honorable Muhammad Usman Ankwai Zuru shine kakakin majalisar dokokin jihar ta Kebbi, kuma na tambaye shi abin da zai ce game da wannan batu.
Gaskiya alhamdulillah mun ji daɗi sosai saboda da mu da gwamna kamar tsuntsun gurbi guda ne, tare muke hira. So wannan bayani ya yi daidai, alhamdulillah.
To amma lokacin da waɗannan raɗe-raɗin suka fito, ya kuka ji? Kun ji ɗar cewa watakila gwamna zai bar ku ya koma wata jam'iyya?
A'a, sam ba mu kaɗu ba saboda mun san magana ne na tsoki gurutsu, irin maganan nan ne na media inda ba su da license.
To ko ita kuwa jam'iyyar ta APC ta gamsu da wannan wanke kai da gwamna Nasir Idris ya yi? Ga ta bakin shugabanta na jihar, Alhaji Abubakar Kanazuru.
Sau ɗan jarida ka tambayi na mun gamsu a yau gama ba taso ba. Mutane na raɗe wai gwamna ya je wata jam'iyya, mu ba mu san da shi ba, ba mu kuma san da ta hito ba. Wannan taron da aka yi mun kira 'yan jam'iyyar APC ne masu ruwa tsaki a jihar Kebbi, masu mukamai a jam'iyya, masu mukamai na gwamnati, don mu sanar da su inda muka tsaya ƙawa guda muna tare da shugaban ƙasar Najeriya, muna tare da Ƙauran Gwandu a wannan jam'iyya tamu ta APC.
Yayin da gwamna Ƙauran Gwandu ke karyata rahoton cewa shi da wasu takwarorinsa huɗu za su bar jam'iyyar, sai kuma ga wani rahoto ya bulla a kafafen watsa labaran ƙasar da ke cewa akwai wasu gwamnonin jam'iyyar adawa su biyar da su kuma ke shirin yin ƙaura zuwa cikin jam'iyyar ta APC. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC, daga birnin Kebbi, Najeriya.
To yanzu kuma sai labarin wasanni ga Umar Mika'il.
Manchester United da Tottenham sun kama hanyar buga wasan ƙarshe a gasar zakarun Turai ta Europa League bayan samun nasara a fallon farko na wasannin zagayen kusa da na ƙarshe. United ta lallasa Athletic Bilbao da ci 3-0 har gida, inda Casemiro ya fara ci mata ƙwallo kafin Bruno Fernandes ya ci biyu, ciki har da bugun finareti. Gwiwar Athletic ta yi sanyi ne bayan alƙalin wasa ya ɗaga wa Daniel Vivian jan kati tun a minti na 35 sakamakon ƙetar da na'urar VAR ta ce ya yi wa Rasmus Højlund a bakin raga. Ita kuwa Tottenham ta doke Bodo Glimt ta ƙasar Norway ci da ci 3-1 ne da ƙwallayen da Johnson da Maddison da Solanke suka ci mata. Bugu da ƙari, ƙungiyar Chelsea ta Ingila ma sharara ƙwallo 4-1 ta yi a ragar Djurgården ta ƙasar Sweden a 'yar ƙaramar gasar zakaru ta Conference League. Nan da Alhamis mai zuwa za mu samu tabbacin waɗanda za su buga wasannin ƙarshe a duka gasar zakaru uku ta Champions League da Europa da kuma Conference League. Qatar ta sanar da naɗa tsohon kocin Real Madrid Julen Lopetegui a matsayin kocinta kusan wata 4 kenan bayan korarsa daga ƙungiyar West Ham mai buga gasar Premier Ingila. Ɗan Sifaniya mai shekara 58 ya sanya hannu kan yarjejeniyar da za ta ƙare a 2027, kuma shine zai jagoranci Qatar a wasannin neman shiga kofin duniya na 2026 wanda ake yi yanzu haka. Qatar, wadda ta karɓi bakuncin gasar kofin duniya da ta gabata, ta gaza samun gurbi a gasar mai zuwa ta hanyar wasannin neman gurbin a karon farko, amma har yanzu tana da damar shiga gasar a wasannin zagayen da ake bugawa yanzu haka. Kocin Barcelona Hansi Flick ya yaba wa matashin ɗan wasa Lamine Yamal bayan ƙoƙarin da ya yi a wasan da suka tashi 3-3 da Inter Milan a gasar zakarun Turai ta Champions League.
He's special. He's special, and also I said it also often before.
Koci Hansi Flick kenan yake cewa ɗan wasa ne na musamman, kuma na sha faɗa kafin yanzu cewa ɗan baiwa ne. Bayan kammala wasan, idan na kalli dukkan abubuwan da ya yi, abu ne mai ban mamaki sosai saboda yadda yake aikata su.
And it's unbelievable how we do it.
A gobe Asabar ne kuma ƙungiyar Al-Ahli ta Saudiya za ta buga wasan ƙarshe a gasar zakarin nahiyar Asiya ta AFC Champions League, inda za ta kara da ƙungiyar Kawasaki ta ƙasar Japan. Al-Ahli ta Riyad Mahrez ta kai wasan ƙarshen ne bayan doke Al Hilal ta Saudiyan da ci 3-1 a wasan na semi-final, yayin da Kawasaki ta doke kulob ɗin su Cristiano Ronaldo Al Nassr da ci 3-2. Za a buga wasan ne a filin wasa na Sarki Abdullah da ke birnin Jadda na Saudiyan da misalin ƙarfe 5:30 agogon Najeriya da Nijar. Daga ƙarshe kuma, ɗan wasan gaba na Najeriya Victor Osimhen ya bai wa 'yan wasa da masu horar da ƙungiyar Remo Stars kyautar naira miliyan 10 sakamakon bajintar da suka nuna ta lashe kofin Premier Najeriya na NPFL a bana. Kocin Remo Stars ɗin Daniel Oguma Daidai ya faɗa wa jaridar The Cable cewa za su raba kuɗin daidai wa daida a tsakaninsu ba tare da wani bambanci ba. A ranar Lahadi mai zuwa za a miƙa wa Remo kofin da ta lashe a Lahadin da ta wuce yayin wasan da za ta karɓi bakuncin Ikorodu City a birnin Ikenne na jihar Ogun.
Ta gaida Umar Mika'il da labarin wasanni. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe wato 8 ne saura kusan minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin kun ji shugaba Trump na Amurka ya kawo ƙarshen tallafin da gwamnati ke baiwa manyan kafafen yada labaran ƙasar na NPR da kuma PBS. To madalla. Watanni 2 bayan Isra'ila ta katse shigar da kayan agaji Gaza, shirin raba abinci na Food Kitchens, wanda shine kusan na ƙarshe da ke taimaka dubban mutane, ya ce nan da kwanaki masu zuwa zai dakatar da aikinsa baki ɗaya. Ana dai gargaɗin cewa tsananin yunwa za ta munana, kuma ana azabtar da fararen hula da yunwa da gangan, kuma hakan laifin yaƙi ne. Ga Umaima Sani Abdulmumin ta dawo da wannan rahoton.
Manyan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce wannan yanayi abin tar da Allah wadai ne da tsananin zalunci kan Falasɗinawa. Masu kai agaji na raguwa a kulle yaumi. Dama tuni shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumar 'yan gudun hijiran Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya suka sanar da cewa abinci da kayan tallafinsu na gab da ƙarewa. Sannan ƙungiyoyin agaji ƙalilan da suka saura da ke taimakawa ana tilasta musu janyewa ɗaya bayan ɗaya, musamman na baya-bayan nan da ke cewa nan da mako 2 za su daina aiki. Isra'ila ta hana shigar da komai Gaza, kama daga abinci da magunguna.
Tun daga ranar 2 ga watan Maris, kwanaki kafin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ya ruguje, abin da ya bata damar ci gaba da kai hare-hare. Isra'ila ta ce ta ɗau waɗannan matakai ne domin matsa lamba ga Hamas ta saki sauran 'yan ƙasarta da take garkuwa da su a Gaza. Sojojinta na zargin Hamas da karkata kayan tallafi, zargin da Hamas ta musanta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sha Nana ta gargaɗinta kan bala'in matsalolin agaji, musamman yunwa da ke sake kunno kai. A kwanakin nan kuma ana samun ƙaruwar wawasu da rashin bin dokoki da fashe-fashe a birnin. A wata sanarwa mai ƙarfi, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta nuna takaici da baƙin ciki kan yadda duniya ta zira ido ana aikata abin tur da Allah wadai a Gaza. Shugaban hukumar ya ce matakan da Isra'ila ke ɗauka daidai suke da aikata kisa kai tsaye.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To idan muka koma Najeriya, yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna har kimanin watanni 7 da suka gabata ya kasance wurin da ya fi ƙaurin suna kan matsalar tsaro a Najeriya, inda ayyukan 'yan fashin daji suka yi sanadiyar asarar rayukan ɗaruruwan mutane da tarwatsa al'umma da dama daga mahallansu. Sai dai a kwanakin baya masarautar Birnin Gwari ta jagoranci yin sulhun da ya samar da sauƙin matsalar. A lokacin wata ziyara da ya kai yankin cikin makon da ya gabata, Haruna Ibrahim Kakangi ya tattauna da mai martaba sarkin Birnin Gwari, Malam Zubairu Jibril Mai Gwari na biyu, kan abin da ya sa yanke shawarar ɗaukar wannan mataki.
Jama'ata suna farin ciki, suna jin daɗi, kuma sun samu sakin jiki, suna tafiya dare da rana, suna kasuwancinsu. Kuma ta inda muka gane wannan daɗin wannan abu shine in ka zo Birnin Gwari, wanda yake gudun Birnin Gwari in ya zo sai ga ashe ba abin gudu ba ne, kuma ashe magana ce ta da aka yi ta ta dinga ɓaci kawai ana ɓata mana suna. A dalilin wannan fiye da shekara 20 mu nan Birnin Gwari ba abin aiki da ake mana. Saboda aka yi wannan sulhu da aka yi, alhamdulillah mun gode ma Allah. Duk da shike akwai waɗanda ba sa so, su ne jefi-jefi su je nan su ƙwace mashin, a wani guri ma har su kashe mutum, amma ba cikin ƙasan Birnin Gwari ba suke yi, ko su tsaya gefe wajen boda. To suwa suke yi ba mu sani ba, amma dai mun san dai Allah ya fi su. Kuma jama'an mu yanzu suna ta godiya ga Allah, suna gode ma gwamnati da suka sa aka samu wannan dama aka zanna da su, suka yarda su bar wannan ɓarna da suke yi.
Gwamnan jihar Kaduna ya ce ku ne kuka buƙaci a yi wannan sulhu, duk da wasu na ganin kamar bai kamata ba. Kamar me yasa kuka buƙaci a yi hakan?
Ai dole in so a yi sulhu a zama a zanna lafiya. Kuma ka tuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi niyyar zuwa aikin hajji, yana son ya je Makka garin shi ya yi aikin hajji. Amma Ƙuraishawa suka tsare, suka ce ba za su je ba sai dai a yarjejeniya, sai dai baɗi ya dawo. To kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yarda an yi sulhu da mutanen da su kisa da komai yadda ake suke waɗannan mutane suke mana abin da ke tsakanin su kenan, ya yarda aka yi sulhu. To kaga ashe kamar yadda Alƙur'ani ce, sulhu alheri ne, amma son zuciya da son kai ba alheri ba ne. Saboda haka dole ne mai sulhu da mutanen nan, domin su ga yadda muke gani akwai abin da ke rawa a kansu. Akwai lokacin da aka kama wani cikin hakimai na kilishin Birnin Gwari, suka kama shi a gurin ne suke gaya mashi, suna ce musu kaga duk wuraren nan gonakinmu ne, ana aka haife mu. To kaga Malam Ibrahim, yanzu zan ce wai kawai yan wasu guri ne suka zo suna yi. Saboda haka kaga ashe tun da sun fara nuna cewa su dai a ba su guri su noma, su dai su a ba su a sakan musu mara su zo su yi kasuwanci. To in ka ƙi za su ci gaba da kashe mutane, za a ci gaba da zaman kunci, za a ci gaba da wahala. To amma da Allah ya taimake mu da sa hannun gwamnatin tarayya, da sa da yardan gwamna da sojoji da 'yan sanda, aka zanna da su, suka zo fada na muka zanna da su. Ba takarda aka sa hannu a kanta ba, magana ce muna cikin magana suka kawo goro irin wanda yadda su in za su gaskiya ko ɓanna sai su raba goro. In suna son a yaƙi da wancan sai a raba goro a je a yaƙi da shi, in suna son a zanna lafiya sai su kawo goro. Saboda Allah suka kawo goro, muka fasa goro aka ci, kowa ci. Tun da Fulani ne Mun san sai dai wata shaidana kuma. Saboda haka shi yasa muka shiga cikin abun domin mutanen mu su samu kwanciyar hankali. Da can mutum bai iya zuwa gona. Da can in zaka bar Birnin Gwari sai an maka rakiya. Da can ba mai ƙauyuka, garuruwa sun fi 100, duk mutane sun fashe sun dawo garin nan. To ai gara dai mu samu sauƙi. Sai dai ana samun tsirarunsu suna zuwa 'yan ƙauyuka su ƙwace mashin, su amshi abinci. In mutum wanda ya gai musu ɗan gadama su kashe shi. Abin da har yanzu ba a iya yi ba shine ba amshe makamai hannunsu ba.
Amma wani zai ce me yasa za a bar musu makaman in dai ba ku kuna sa ran za a ƙara yin wani taron domin a karɓe makaman daga hannunsu ba?
Ƙwarai da gaske, ko kwanan nan, ko Alhamis ne da ta shige nan, ai an yi taro da su akan wannan 'yan jefa can jefa can, an musu magana. Kuma muka ce musu wannan abin da yake faruwa ku kuka ce kun amince. Suka ce in Allah da za a gyara. Sai dai su suna da wasu wanda suke hamayya da su, suna ganin su kamar an girmama su tun da an yi magana da su, su waɗancan ba a yi magana da su ba. Muka ce ku kira su, sai mu zanna da su, ba wani ɓoyo a ciki. Kuma suka ce abin da suke so a buɗe musu kasuwa. Muka buɗe kasuwa, gwamna na ce gwamna ya zo ya buɗe kasuwa. Har gobe kasuwan tana ci sai haɓaka take yi. Ran da aka yi wancan abun an yi sati 2 ko 3 kullum asibiti na cike da Fulani ba su da lafiya, waɗanda wannan yana da wannan sun daɗe suna cikin wahala.
An taɓa yin wannan sulhu a Zamfara amma ba a je ko ina ba, abin ya wargaje. Me yasa kuke da yaƙinin cewa zai ɗore?
A saboda mu mun ga gaskiya ai. A can da suka yi